A kwanan nan aka ji mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu a wani taro da aka yi na Oxford Global Thinkers a birnin tarayyar Abuja, inda ya jefa wani ƙalubale ga wasu daga cikin manya-manyan jami'an gwamnati. Ya ce gwamnati tana cike da 'yan bambaɗanci da 'yan fadanci a gefenta, waɗanda ba sa son gaya wa shugabanni gaskiya. Duk lokacin da suke son faɗan magana, suna faɗan magana ne kawai wanda shugabanni suke so su ji. Har ya ba da misali cewa kamar a zo taro ne, mutum zai tashi yana jawabi ya ce, "Mai girma shugaban ƙasa, ba dan kai ba ai da ƙasar nan ta yi kaza, ba dan kai ba da mun shiga hali na kaza." Ta yaya mutumin da ya shimfiɗa wannan bambaɗancin ba za a yarda da maganarsa ba? Wanda za su fito su kalli shugaba ko gwamna ko shugaban ƙasa su ce, "Mai girma gwamna ko mai girma shugaban ƙasa, wuri kaza ba a yi daidai ba," da an fito sai a ce maƙiya ne. A gefe guda kuma gwamnoninmu babu abin da suka sa a ransu sai batun motoci, gidaje da tara kuɗaɗe a banki. Mutumin da ya zama gwamna, me zai sa ne wani tunanin kujera ko ta mota ko kuɗi a banki ko wani abu? Mutumin da aka baka nauyin samar da tsaro ga miliyoyin al'umma, samar da iliminsu, kyautata rayuwarsu, amma ka buge da tunanin mota, ka buge da tunanin gida, ko ka buge da tunanin tara kuɗaɗe a banki. Ka mutu ɗan kwanaki kaɗan, iyali su zo su ta faman rabon wannan kuɗi, daga ƙarshe ma 'ya'ya su koma shaye-shaye. Shin mene yake shiga ƙwaƙwalwar shugabanninmu ne? Ba sa son a gaya musu gaskiya. Duk lokacin da ka fito kana cewa shugaba a gyara ko gwamna a gyara, ka zama maƙiyi. Shin haka za a ci gaba da tsarin dimokuraɗiyya? Dimokuraɗiyya fa ‘yanci ne na kowane ɗan ƙasa ya bayyana albarkacin bakinsa. Inda aka yi daidai ya ce an yi daidai, inda aka yi kuskure ya nuna wa shugabanni cewa an yi kuskure domin a gyara. Idan ba ka so a gaya maka gaskiya, dan me za ka karɓi mulkin shugabancin al'umma? Ka koma ka shiga mulkin gidanka mana. In kana gidanka, wa zai zo tun da ka karɓi shugabancin al'umma, ya zama wajibi wannan al'umma su gaya maka gaskiya. Shin me kuke tunanin ya jawo shugabanninmu suka toshe kunnuwansu? Ko magana da mai martaba sarki ya faɗa ce, wataƙila sai an nemi likitan kunne ya duba musu kunnuwansu, wataƙila kunnuwan sun toshe ne. Shin me ya jawo shugabanninmu suke ƙin gaskiya? Ba sa son duk wanda zai ce a gyara, sai wanda zai faɗi abin da ransu yake so. Me kuke ga ya jawo haka? Mu haɗu da ku a comment section.